Matsawar kana so ka gama lafiya, ka yi mulki, ka zama sarki a duniyar tantiranci, kuma ka riƙa yin nasara. Na farko, ka bi mahaifiyar. Na biyu, ka guji cin zarafin mace da ƙananan yara, domin mace a ko'ina take uwa ce, komai girmanta, komai ƙanƙantarta. Lalle idan ka kiyaye haka za ka yi nasara. A matsayinka na Goje bai Da rabbana, da rabbana, ba wala.
Daga yau ina son ka ajiye min dukkanin kayana, kuma ka dawo min da kuɗina da lissafin kayana gaba ɗaya da yake hannunka. Ka sani ina da irinka sun fi mutum 100.
Yadda wannan kuɗin narkakkun kuɗin nan suka samu, zan sai Bugatti, zan sai Ferrari, zan sai 2019, zan sai 2020, zan gina 5 star hotel, zan shimfiɗa night club in haɗe maza da mata tsaf. Ni ne maji daɗinsu, sai dai ka ji ana cewa bazuka ya girgije.
Maganganun da na gaya miki ke ramawa? Na ga kine min kunkuni. Haka ne. Faɗar manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi ya ce tun da ƙanƙanta ku 11, 12 a kawar da ku ɗakin miji. Tun da yanzu kin riƙa kin riƙa kin zama riƙaƙƙiyar kuɓewa, balakatin balamatin saratin binsinsin, dole in faɗa ki gaya.
A farkon dafa inki.
Amma gaskiya ka yi girman kwabo.
Ba girman wa ba?
Ka yi girman kwabo.
Dama girma yana gurin raƙumi. Ka banni in rausaya. Baka san yanzu harkar ƙasar nan ta zama kiɗa ba ne? Dujal ya kusa bayyana. Za a ga masu tallan.
To me yaya ake ciki? Ya lala. Ni kin sallame da wallahi abiya da sadaki na wani a da gudu wanda murmushin da faran nan. Ni wannan gagari gagari.
Kin zo kin mutsike min igiyar auren ba? Ni wallahi malam na girma zawarci. Ina za ni yanzu goɗe goɗe da ni in je gidan mu in ce zaura ce ni? A'a, aiko ya zama tilas kai haƙuri da 'yan sallama ba dillalai ba. Nan zan ci zawarci.
A ai abin da zaki yanzu sai ki rangada guda. Mijinki ya sake ki ko?
Buɗa ai baka sani ba har da rabon goro. Saki bi kai ta sauran igiya. Jibi da gata in ka sha ruwan sanyi na ɗora maka girki zaka warware.